Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai.
Awalan barka da dare.
Ya gida, an wuni lafiya, ya ibada, ya wajen?
Wala alhamdulillah, al'amura.
Alhamdulillah, Allah ya taimaka, Allah ya mana jagora duka.
Masha Allah. Damun cewa ne wurin hawan ga.
Wallahi na gode ɗan uwa, Allah ya saka mana alkhairi.
Amin ya hayya.
Allah ya saka mana alkhairi, na gode ne ma. Allah ya ba da lada. Wa hawaye mu gaisa insha Allah. Ga wani nan Musa mai hoton Shehu. Ɗan ɗariƙa ku ba hawa kuke ba, matsorata ne ku. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam Musa, barka da ya gida.
Alhamdulillah.
Malam Musa, ya na ga ka sa hoton Shehu Ibrahim Inyass?
Yanzu ne.
Ya na ga ka sa hoton Shehu Ibrahim Inyass?
Kai ba da ka sa hoton ka wani.
Eh?
Sai na ce sai na ga kaman kai ma hoton ka kasa.
To kai ma ai sai ka sa naka, amma ka sa na wanda nan ya zo abubuwa cikin musulunci.
Na fi son shi ne akan kaina. Shi ne nake na fi son shi ne akan kaina.
A ƙa'idar ɗariƙa ma ka fi son sa akan iyayenka, shine ƙa'ida na ɗariƙa.
Mene mene?
A ƙa'ida ma na ɗariƙa ya fi iyayenka, ka fi son sa akan iyayenka, shine ƙa'ida ta ɗariƙa.
Sosai ma.
Eh?
Sosai ma.
To amma da Allah kai waye ya ce ka fifita shi akan iyayenka a musulunci?
Mene?
Waye ce ka fifita shi akan iyayenka a musulunci? Waye baka wannan damar?
Ba kai ka faɗa ba. Shi ne ce maka eh a je a hakan.
A'a, ba wai aje a hakan ba, haka ma yake a ɗariƙa. Ko kai baka san ɗariƙar ba ne?
Ba haka yake.
Ba haka yake ba, matarka ce a gefe take ƙaryata ni?
Ba nake yi ba.
Ko ita zaka bawa tunda kai ba za ka iya ba, na ga ta nema talƙini.
Shi ka fi so kai magana da mata kenan.
A'a, ita ce saboda na ga a matsayinta na mace kamata yi ta kama kanta, na ga tana taimaka maka.
Na ga
Sai na ji
Kaga inda akwai
ka ce ka zo ka gaisa da mutane.
Na'am?
Ko da ka sa topic ne.
A'a, sai dai in janyo ma inda aka faɗi wannan abu. Kai baka karanta cikin Ad-Durratul Kharida ba? Haka ya zo a cikin Al-Yaqutatul Farida. Wada'a mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan lihuddin wa khullati. Ko baka san wannan baitin ba? Wada'a mubghidan lahu, kaban mai kin Shehu Tijjani, walau kana wahidan, ko da babanka ne ko babanka ce. Fala tarkan, kakka sake ka karkata, liwuddin, ga soyayyar babanka ko babarka. Maƙiya Shehu Tijjani, wacce take kin Shehu Tijjani ko babanka yake kin Shehu Tijjani, wa hulɗati shine ai ka bar shi, kakka cakuɗa da shi. Ko baka san wannan baitin ba? Baka san shi ba ne?
Ina jin ka.
A'a, baka san shi ba ne, shi yasa galiban yan ɗariƙu ba ku san ɗariƙan ba, kawai yi kuke.
Kai ba ka san abin da kake yi ba.
A ni na san abin da nake. To ta da daman za in yi musulunci ban san abin da nake ba bayan na karanta Ahlari? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Ai dole in san abin da nake.
Kai musulmi.
Eh, saboda ina da hankali ne, dole in san abin da nake. Kawai sai in yi abu ban san abin da nake ba. Mahaukaci ne a yake wannan.
Dan Allah.
Allah, 'yan ɗariƙa shi yasa galibin ku mahaukata ne, ba ku san abin da ai kuke ba. Kai yanzu gashi kana ɗariƙa amma baka san cewa a ɗariƙa Shehu ya fi babanka ba. A ɗariƙa Shehu ya fi babanka. Kana ɗariƙar baka sani ba. Sai kuma da na janyo ma baiti. Allah ya shirye ku. Yasa galiban su jahilai ne wallahi, ya gudu. Ka zo ka sa hoton mutum baka san shi ba, kawai bin sa kake sasakai. Allah to ya shirye ku. Allah galiban su ba san inda ake kai su ba. Kawai kutsawa suke yi. Mu gashi an danyo ma baiti baka sani ba. Allah ya kyauta. Malam Anwar, barka da dare. Wallahi na so ne karatu. Na so na yi karatu amma cikin ikon Allah lokaci ya yi min wannan, ko in ce network ya yi min illa. Amma yanzu ma zan iya karatun. Ɗan bari yanzu zan yi karatun ma. Ya kamata na yi, duk da yake dare ya yi, amma ya kamata na yi karatun nan. Wannan karatun, ina wannan karatun ne cikin wannan littafin hadhihi aqidatuna wa usulu manhajina fi da'awa. Wato wannan ce aqidan mu, kuma wannan shine usul na manhajin mu cikin da'awa. A zama na farko mun yi magana akan manhum Ahlus sunnati wal jama'a, suwaye Ahlus sunna wal jama'a, wanda malam yayi mana bayani cewa Ahlus sunna wal jama'a su ne masu riƙo da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikin ƙudiri, cikin aƙida kenan. Suna riƙo da sunnan manzon Allah cikin aƙida, ba su da wani aƙida in ba abin da ya tabbata cikin sunna ba. Wal qawli wal amali, hakan nan wal qawli da faɗi, faɗin nan ya haɗa da zikiri ne, ba su da wani zikiri su ahli sunna in ba na Annabi Muhammadu ba. Wal amal, hakan nan da aiki, ba sa aikata wani aiki da sunan ibada in ba aikin da ya samu stamfi daga gurin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wayannan su ne Ahlus sunna wal jama'a. Wayannan su ne Ahlus sunna wal jama'a. To mun yi bayani dangane da wannan cewa su ne kuma suka bi gurabu na sahabbai da tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina. Mun yi bayani akan wannan har muka karanta gurin da malam ke cewa wa kullu man iltazama bi manhajihim fa huwa minhum wa in akhta'a fi ba'd al-juz'iyat fattiba'uhum huda wa khilafuhum dalalah ko dalalun wa hum hujjatullahi 'ala al-khalqi ila an taquma as-sa'a wa bihim yata'aqqaqu wa'dullahi bi hifz ad-din. Duk mun karanta nan. Sannan mun yi bayanin cewa mata yukhrajul muslimu min ahli sunna, yaushe ne ake fitar da mutum musulmi daga cikin ahli sunna. Shi ma mun yi bayani cewa idan mutum ya zamanto yana lazimtar usul na ahli sunna wal jama'a, to ba a kidan yashi daga cikin yan bid'a, saboda ya fada cikin sabawa. An gane, ya saba cikin wani abu, ba a cire shi. An gane, saboda ba dukkanin wanda ya zakke wa kuskure ba ne ta hanyar ijtihadi ko ya afka cikin bid'a, shine aw waqa'a fi bid'atin aw khalafa aslan min usulihim bi jahlin sara mubtadi'an wa tuhdaru karamatuhu, li'anna man thabata intisabuhu ila sunnati bi bayyinatin la yakhruju minha illa bi bayyinatin, wa innama yuqamu alayhi al-hujjatu awwalan wa yujadalu billati hiya ahsan hatta la yabqa ma'ahu ay shub'atin wa ulima minhu ittiba'u al-hawa aw asba'a yuwali wa yu'adi fihi wa illa fala. Duk mun karanta nan. Eh, mun karanta nan. Yau za mu tashi usulu ahli sunnati wal jama'a. Na so ne karatu, Mala Anwar, ina ta yunkuri, ya kamata sai mun yi tanadi na Wi-Fi, saboda in ba haka ba ina ganin kamar can ɓangaren ana samun matsalar network. Shi yasa ina ganin za mu tattauna mu san yadda za a yi. Malam ya ce usul ahli sunnati wal jama'a, usul na ahli sunna wal jama'a. Yace wala budda li kulli firqatin usulun banaw alaiha manhajahum fi da'wa. Yace wala budda, malam ya ce babu makawa, li kulli firqatin usulun, ga kowace firqa, ga kowace tawaga suna da usul, banaw alaiha manhajahum fi da'wa, wanda akan wannan usul din ne suka gina manhajinsu cikin da'awa. Kowane firqa, an gane, ahli sunna da wa'insun ahli sunna suna da usul wanda akan wannan usul din ne suka gina manhajinsu. Malam ya ce wa qad bana ahli sunnati wal jama'a usulahum fi da'awa wa manhajahum fi talaqqi wal istidlal ala al kitabi was sunnati bi fahmi salaf al umma. Malam ya ce wa laqad bana ahli sunnati wal jama'a usulahum fi da'awa. Yace haƙiƙa ahli sunna wal jama'a sun gina usul ɗinsu cikin da'awa, wa manhajahum, da kuma manhajinsu sun gina shi, fi talaqqi, cikin cirato shari'a, wal istidlali, da kuma neman dalili, alal kitabi was sunnati, akan alqur'ani da hadisi. Anan suke karɓo shari'a, shine at-talaqqi. Haka a nan suke nemo dalili, shine al-istidlal, cikin alqur'ani da hadisi, bi fahmi salafil ummati, da kuma fahimtar magabatan wannan al'umma. Malam ya ce idan dan haka manhajuhum fi talaqqi wal istidlal huwa al-kitab was sunnatu ala fahmi salafi. Malam ya ce idan dan haka manhajuhum, manhajin su ahli sunna, fi talaqqi, cikin ciro shari'a, wal istidlal, da kuma neman dalili, kafa hujja kenan, huwa al-kitabu was sunnatu, shine alqur'ani da kuma hadisi da sunna, ala fahmi salafi, akan fahimtar magabata. Wato kamar an tambayi ahli sunna me yasa kuke gina usul ɗinku, kuke gina manhajinku akan alqur'ani da hadisi kan fahimtar magabata, sai malam ya kawo wani hadisi wanda aka karɓo daga Abu Hurairah, ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inni qad taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati ولن يتفرقا حتى يردا علي الحوض. رواه الحاكم في المستدرك وصححه الألباني. Ya kawo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa haƙiƙa in ji manzon Allah ya ce haƙiƙa ni na bar muku abubuwa guda biyu wanda ba za ku taɓa ɓata ba a bayansu, shine littafin Allah da sunnata. Littafin Allah da sunnata, wanda haka ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun gangaro gare ni a tafki na alkausara. Wato wannan Annabi sallama ya gaya wa al'umma ga abin da in sun yi riƙo da shi ba za su taɓa ɓata ba, shine alƙur'ani da hadisi. Haka malam ya ƙara kawo wata ayar, tunda ai an ce ala fahami salafil ummati, ya ce wa qala ta'ala, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya ce wa may yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina, kuma yabi wata hanya ba ta mu'minai ba, kaga ala fahmi salafil ummati kenan, yabi wata hanya ba ta mu'minai ba. Allah ya ce ni wallahi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta na kaucewa hanyar mu'minai. Allah ya ce wa nuslihi jahannam, kuma mu shigar da shi jahannama, wa sa'at masira, Makoma ta munana, a ce jahannama ita ce makoman mutum. Mahallin shahid a nan ko kuma wajhul istidlali shine wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Shi yasa muke cewa ala fa'ami salafil umma, saboda almu'minina a nan su ne mu'minai, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Shi yasa ake cewa ala fa'ami salafil ummati. Shi yasa wa'insu suke istidlali irin su Ibn Hazm, sukan yi istidlali da wannan ayar cewa ijma'i wanda yake karɓaɓɓe shine na zamanin sahabbai. Sukan yi istidlali da wannan ayar saboda ai wai Allah ya ce wa yattabi'i ghayra sabilil mu'minina, kuma da sahabbai suke. Shi yasa suke ganin cewa ijma'i kawai a zamanin sahabbai shi ake i'tibarin sa da cewa ijma'i ne. Amma wannan fahimta ce ta kuskure, duk da cewa wannan ayar sahabban su ne na farko, an gane? Wa yattabi'i ghayra sabilil mu'minina, wato sahabbai ake hararowa, su ne mu'minai na farko, an gane, a cikin wannan ayar da kuma sauran ayoyi da suke magana, kamar yadda Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kaga wannan sahabbai su za a fara hangowa, dukkanin wani da ya zo zai bi su a baya ne. To wannan malam yayi mana bayanin usul na Ahlus sunna wal jama'a, wato gurin kafa hujja suna tsayawa ne akan alqur'ani da kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata, wanda hujja a kansa shine abin da manzon Allah ya ce ya bawa wannan al'ummar matuƙar sun yi riko da shi ba su ɓata ba a bayansa, shine alqur'ani da hadisi. Haka kuma an ce akan fahimtar magabata saboda abin da ke cikin wannan aya ta suratul nisa, wa may yusha'iqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina, wanda wannan hanya ta mu'minai sahabbai ne na farko, an gane? To malam ya ce al-asl al-awwal, bayan yayi mana bayani cewa kowace firqa tana da usul da suka gina manhajinsu, an gane, gurin at-talaqqi da kuma al-istidlal. Su ahli sunna sun gina usul ɗinsu ne da manhajinsu fi talaqqi wal istidlali ala al-kitabi was sunnati bi fahmi salafil ummati, wanda mun yi bayanin hujja akan wannan hadisi da kuma aya alqur'ani. Malam ya ce al-asl al-awwal, asali na farko daga cikin usul na ahli sunna, taqdimun naqli ala al-aqli ma'a i'tirafihim bi anna al-aqla manatu at-taklifi wal i'tiqadu bi adami wujud at-ta'arudi bayna al-aql as-sarih wan naql as-sahih. Wannan ka'ida ce mai kyau, wannan asali ne mai mahimmanci cikin usul wanda Ahlus sunna wal jama'a suka gina aqidarsu akai. Malam ya ce al-asl al-awwal, asali na farko wanda yana daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a, shine taqdimun naqli ala al-aqli. Mu kula da kyau, taqdimun naqli ala al-aqli, gabatar da nassi akan hankali, gabatar da nassi akan hankali. Sai malam ya ce ma'atirafihim, tare da i'tirafin Ahlus sunna, tare da yaddarsu, bi anna al-aqla, da cewa shi hankali din manatu taklif, shine marataya na taklifi. Wato in baka da hankali to ba a magana taklifi game da kai. Taklifi shine kallafawa bawa wani aiki na ibada, ɗora masa wani nauyi na bauta. To wannan yana ɗamfaruwa ne akan hankali. Idan baka da hankali to babu zancen a ce Allah ya ɗora ma kai sallah, Allah ya kallafa ma kai azumi, saboda baka da hankali. Shi yasa ba a ce ka bar hankalin ba, Amma dai kakka gabatar da shi akan nassi. Dukkanin wani wanda kaga yana gabatar da hankali akan nassi to dan bid'a ne. Su ahli sunna sukan gabatar da nassi ne akan hankali. Hankali shike bin nassi, ba wai nassi ne ke bin hankali ba. 'Yan bid'a su a wajen su hankali shine gaba, nassi ne a baya. Shi yasa in Allah ya faɗi ba sa yadda sai sun auna da hankali. Idan suka auna da hankali, in suka gani hankalinsu bai karɓi wannan magana na Allah ba, sai su murɗa, sai su koma su tawili, sai su murɗa wa Allah magana, sai su canja wa Allah abin da ya faɗi saboda me? Hankalinsu bai karɓa ba. 'Yan bid'a kenan. Amma su ahli sunna ba haka suke ba. Abinda ahli sunna suke shine taqdimun naqli ala al-aqli. Su ahli sunna sukan gabatar da nassi, shine an-naqal, sukan gabatar da nassi ala al-aqli akan hankali. Hankali shine a baya, nassi ne a gaba. Amma ba su ce a bar hankali ba. Shi yasa malam ya ce ma'atirafihim, tare da i'tirafin su su din ahli sunna, tare da yaddarsu bi annal aqla, da cewa hankali fa manatu taklifi, shine marataya na taklifi. Wato dukkanin abin da Allah zai dora na shari'a akan bayi, to sai da hankali Allah ke dora wa mutum. Kamar yadda manzo Allah ya ce rufi'al qalamu an thalathin, an ɗage alƙalami gabarin mutane guda uku. Daga ciki akwai mara hankali, shi ba da shi ake yin magana gurin taklifin nan ba, saboda shi al'aqlu manatu taklif. Shi yasa to ka'ida ne na ahli sunna taqdimun naqli 'ala al-aqli, gabatar da nassi akan hankali. Amma ba a ce ka bar hankalin ba ka ajiye a gefe, a'a, ma'atirafihim, tare da yadda su ahli sunna, bi anna al-aqla, da cewa hankalin nan fa manatu taklifi, shine marataya na taklifi. Saboda shari'a tana magana ne da mai hankali ba mahaukaci ba. Sai malam ya ce wal i'tiqadu bi adami wujudi at-ta'arudi bayna al-aql as-sarih wan naql as-sahih. Nan ma yana da muhimmanci. Wal i'tiqadu, sa'an nan da kuma ƙuduri da imani da cewa bi adami wujudi ta'arudi, da imani da rashin samun cin karo, babu cin karo, babu cin karo, sai kayi imani da haka, babu cin karo, ba a samu cin karo ba kuma ba za a samu ba. Baina al-aqli sarihi, tsakanin lafiyayyen hankali, wan naqli sahihi, da kuma nassi ingatacce. Nassi ingatacce baya saba wa lafiyayyen hankali. Idan kaga hankalinka ya saba wa nassi ingatacce, to ba nassin zaka tuhuma ba, ka tuhumci hankalinka. An gane, baka da hankali kenan. Saboda shi nassi ingatacce baya cin karo da hankali lafiyayye. Shine ma'ana wal i'tiqadu bi adami wujudi at-ta'arudi bayna al-aql as-sarih wan naql as-sahih, tare da ƙuduri, tare da imani na rashin samun cin karo, babu cin karo tsakanin lafiyayyen hankali da nassi ingantacce, babu cin karo. Wannan shine al-asl al-awwal daga cikin usul na manhajin ahli sunna wal jama'a, shine taqdimun naqli ala al-aqli ma'a i'tirafihim bi anna al-aqla manatu at-taklifi wal i'tiqadu bi adami wujud at-ta'arud bayna al-aql as-sarih wan naql as-sahih. Wannan asli ne daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a. Sabanin yan bid'a, su taqdimil aqli ala an-naql suke yi, sukan gabatar da hankali akan nassi. Su ahli sunna ba haka suke ba. To malam yana ka dalili, kamar an tambayi malam Me yasa kuke gabatar da nassi akan hankali tare da cewa kun yadda a tafi da hankalin kuma? Saboda shi hankalin shine manatut taklif. Allah yana magana da masu hankali ne. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa liyatadhakkara ulul albab, saboda ma'abota hankali su tintintini, saboda da su Allah yake magana. Shi yasa zaka ji Allah yana fa'tabiru ya ulul absar, saboda da su Allah yake magana, masu hankali. Amma hankalin nan yana bin nassi ne, ba nassi ne ke bin hankali ba. Su ƴan bid'a sukan gabatar da hankali akan nassi. Shi yasa in Allah ya faɗi ba sa imani sai sun auna da hankali, saboda hankalin ne jagora. Idan sun ga hankalin ya saba wa ayar sai su murɗa ta su juya, sai su yi tawili, kamar yadda suke faɗi cikin littafin su na bid'a. Akwai littafin su musamman a sha'ira Jawharatut Tauhid, abinda suke cewa shine kullu nassin aw hamad tashbiha aw wil wa aw fawid wa rum tamziha. Suka ce kullu nassin, dukkanin wani nassi, aw hamad tashbiha, wanda ya rikitar ya nuna ma gashi kamar kana kamanta Allah, suka ce wai awilhu, to maza kai tawilinsa, canjawa Allah magana. Idan kaga ka kasa tawili kenan, aw fawid, ko kuma ka fawwala, ka yi tafwidi, ka miƙa wuya, ka sallama bayan ka kasa canjawa Allah kenan. Wai warum tamziha, kai dai ka nufaci tsarkake Allah. Su ahli sunna ba haka suke ba. Su sukan gabatar da nassi ne akan hankali. To kamar an tambayi malam me dalili, malam ya ce wa dalili qauluhu ta'ala, dalili akan gabatar da nassi akan hankali, ya ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Jasiya. Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa allazina la ya'lamun. Allah ce summa ja'alnaka, sa'annan muka sanya ka ala shari'atin akan shari'a, min al'amri, sai Allah ce fattabi'aha, to ka bita ita shari'ar, ita wannan shari'ar ka bita. Sai Allah kuma ya ce wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba su sani ba. Kaga yanzu nan Allah ya gaya wa Annabi Muhammad ya bi mai yabi nassi. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Kaga nassi aka ce manzon Allah ya bi, shari'a aka ce ya bi. Shi yasa to Ahlus sunna suka ce shari'an nan za a bi, shi yasa suke da aslu taqdimun naqli ala al-aqli, saboda Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, idan basu amsa maka ba ya Annabi Muhammad, fa'alam, to ka sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, kadai su suna bin soye-soyen zukatansu ne. Wa man adallu, Allah ce babu mafi bata mimman ittaba'a hawahu, fiye da wanda ya bi son zuciyarsa, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da shiriya ba daga Allah. Kaga son zuciya hankali kenan, abinda hankalinka ya raya ma ka bi shi, abinda zuciyarka ta ɗarsa ma ka bi shi. Sai Allah ce bi ghairi hudan min Allah, ba tare da shiriya ba daga Allah. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi alqawma adh-dhalimin, baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. To kaga wannan asali na farko kenan cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a, Shine taqdimun naqli ala al-aqli ma'a i'tirafihim bi anna al-aqla manatu at-taklifi wal i'tiqad bi adami wujud at-ta'arud bayna al-aql as-sarih wan naql as-sahih. Gabatar da nassi akan hankali. Ina ganin za mu buɗe filin tambaya saboda muna yi a TikTok, ga wa'yansu nan a ƙasa. Ban sani ba ko akwai masu tambaya akan karatun da muka yi, in kuma babu sai mu koma caccaka shehunan bid'a. Na'am. Akwai masu tambaya ne? Ƴan uwa masu albarka, akwai masu tambaya ne? Na so ne karatu a Facebook na sanar, amma akwai matsala na network da nake da shi a can, yasa ban samu damar gabatarwa ba. Kuma wannan karatun da na gabatar yanzu na yi ƙoƙari na gabatar da shi tun ɗazu, cikin ikon Allah babu network. To ga waɗanda suke cikin gidan, akwai mai tambaya?
Malam. Malam, a ci gaba kawai.
Eh,
Domin yanzu haka kamar Wali Bakaki ne ke dai.
Wali Bakaki ne. Ai za mu
Wali Bakaki ke kasa, ina mai addu'a Allah ya buɗe zuciyarsa, don kullum yana zuwa gidan nan yana jin karatu. Na san dai wata rana Allah zai buɗe zuciyarsa ya ji insha Allah.
Allah isa to, Allah isa, wallahi da zai gane.
Domin kullum na san yana shigowa gidan ga.
Ni wa imani nake zuwa ƙara gidajen ku, Allah imani nake ƙara wallahi in na zo.
Insha Allah. Wannan imani Allah sai ya zama na gaskiyan imani.
In ƙara imani da tsoron Allah in na zo gidan ku da gode ma Allah.
To amma kai yanzu kai Wali Bakaki, a karatun da muka yi kaji su ahli sunna wal jama'a sukan gabatar da nassi ne akan hankali, ko kuma yaya kuke yi?
Kware kau, wanda ya gabatar da nassi akan hankali wannan shine yake kan sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da nafsi ya hidi yake bi, wai san ran shi ba ko abin da zuciyar shi ta bashi, wannan shi ke bin sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To amma Wali Bakaki, Wali Bakaki.
Na'am, Malam Alkanawi.
Da Allah to ko zaka fassara min wannan ayar?
Ni tafsiri nake yi, ka ji da Alkanawin nan.
A to ai saboda na san ku din ba ku abun nassi, hankalinku kuke bi.
Dan to aya ka fassara, ba ni zan fassara ma ba, ni ban iya fassara.
Ai ma'ana saboda a gane cewa ku ga yanda kuke. Kai ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne?
Eh, amma ni ba malamin tafsiri ba ne, ka karanto ne ka ce Allah a wuri kaza ya ce kaza, ka gane? Sai ka kawo hujjarka.
To ina ganin ƴan uwana da suke Facebook, ina ganin zan bakku, zan tsaya a TikTok kenan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.